To, idan ana batu, ana magana akan maganganu na infection, infection ya kama maza, infection ya kama mata, to wannan bidiyon ka ne, kar ka wuce. Duk yanda infection ya kama ka, duk yanda infection yake damun ka, duk yanda infection yake damun ki, daure ki jaraba wannan abun wanda zan fiɗi in Allahu ya yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunan ikon Allah sai kallo bakin gwargwadon misali. Yau sirrin da nake ɗauke da shi sirri ne akan magana na infection, wanda mutane sukan yi mana ƙorafe-ƙorafe da dama cewar infection yana damun su, sun jaraba wancan magani, sun jaraba wannan magani, infection yana damun su. To, sirrika ƙwaya biyu ne zan bayar. In dai infection yana damun ka, in dai infection yana damun ki, daure ki jaraba wannan abun, in Allahu ya yarda zaki kira, zaki godiya da yarda Allah. Zaki nemi wannan hakin, muna kiran shi da suna tsamiyar ƙasa, wasu su ce mashi tsamiyar maharba. Za a yi ƙoƙari za a samu wannan hakin, muna kiransa da suna karya galma, wasu kuma su kira shi da suna wawa kaji magori. To, shi karya galma idan aka ɗebo sauya ake ciccira, za a shanya, za a haɗa su, za a shanya su. Idan aka shanya su, za a daka su. Idan aka daka su, za a tankaɗe, za a maida su gari. Za ka yi amfani da wannan magani sau 3 a rana, tsawon kwana 7, sau 3 a rana, da safe, da rana, da daddare, da safe, da rana, da daddare. Idan kana da mata, za ka haɗa da matarka, za ku yi amfani da wannan. Idan kina da miji, za ki haɗa da mijinki. Idan kina da kishiya, za ki haɗa da kishiyarki. Domin ko da za a ce kana da wani aboki wanda kuke mu'amala da shi, idan kai ka warke ka koma ka ci gaba da yin mu'amala da shi, to magana ta dan Allah infection zai dawo, dan ɗauka ake yi. Bakin gwargwadon misali, in dai ka haɗa wannan abun wanda na hiɗi ma, darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in dai batu ne ake yi akan maganar infection, da yarda Allah magana ta ƙare. Wannan magani mun ba da izinin shi ga kowa, musulmi ne kai, kiristan ne kai, pagan ne kai, kai ƙoƙari kai amfani da wannan abun. Amma izinin wannan maganin shine za ka yi mana liking, za ka yi mana sharing, ƴan uwa suka haɗu da wannan sirri. Insha Allahu in dai ka aikata wannan sirri, da yarda Allah magana infection ta ƙare. Sannan na biyu, akwai maganin da nake ɗauke da shi wanda zan faɗa muku, shine ɓangaren hidimar ulcer. Duk yanda ulcer ta kama ka, za ta hana ka yin ibadar Allah. Akwai ɓangaren hidimar typhoid. Duk yanda typhoid ta kama ka, za ta hana ka yin ibadar Allah. To, in Allahu ya yarda, za ka kira mace number waya 07039598812. In Allahu ya yarda, duk inda kake za ka tura abun sadaka, za mu tura maka da yarda Allah. Na gode, a yi mana sharing ɗin wannan.